Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
Ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki kuma riƙe auren, ki san cewa kina yin ibada ne, sannan ibadan da zaki taimake kanki, ki taimake iyayenki, ƴaƴan da baki haifa ba zai taimake ki. Khadija, ya kamata ki sani cewa duk da kina da dangantaka da Malam Muhammad, sannan kuma aure ya sake haɗa ku. Wannan auren da ya haɗa ku, ki duba cewa shi aure Allah ya miki gata bayan ga dangantaka kuma ga auratayya. Za ki je aure akan wata. Abin da nake nufi, za ki je aure akan wata, ba za ki je ba ne don a'a ya miji kin ɗan ɗauka ko dan ya gaji da ita ne, a'a, ba wai don ya gaji da ita ba. Sannan ya bi a faɗin Allah ne da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam don ƙara nagarta na aure. Shi a gidan aure iya ruwa ne fidda kai. Duk abin da mutum ya yi mai kyau, mizanin sa yake zuwa. Aure ne kadai, ko mu ce a ibadan Allah subhanahu wataala, idan muka duba muna ganin mutane suna faɗa, ana cewa wani saying da ake faɗa turanci a ce, "What a man can do, a woman can also do it better." A duk abin da namiji zai yi, mace ma za ta iya yi. To ba a komai ake faɗa sharholiyan duniya ba, a ibada ake faɗa. A ibada ake faɗa, za ta iya yin wanda ya fi wannan, sai a ibada. Allah subhanahu wataala yana cewa, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu." Allah ya ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ya ku mutane, mu muka halicce ku maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, domin ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Mu duba mu gani, kina gani a farko abin da zan fara yi miki nasiha, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kyautata niyya a cikin dukkan abin da za mu yi. Niyyar nan da zaki, ki sani cewa in zaki niyya don Allah, niyya yana da cikin abin da yake bata mana ayyuka. So tarin yawa matsalolin da muke samu shine niyyar mu ba ta alkhairi ba ne. In dai zaki aure, zaki yi ibada, ko zaki sadaka, ko zaki kyauta, duk abin da zaki, niyyar nan dai shine abin da ya kamata ki duba ƙwarai da gaske a cikin yanayin al'amarinki. Idan niyya ya zamanto niyyan ba ta alkhairi ba, to wallahi kin ɓata yanayinki. Kar ki ɗauka ko saboda zan yi kawai saboda an haɗa mu a gida ne, a'a, saboda ya gani ni yar wansa ne, a'a, saboda zaki niyya ne don Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki samu wannan auren ya zame miki hanyar shiga aljanna. Idan kika duba aure, yawanci muna yin sa ne muna gani kaman kanmu kawai muke yi wa aure. Aure akwai mutane da yawa fa a cikin wanda yake bibiyar su, wanda ya kamata ki sani cewa wannan innamal a'malu binniyat din da I'm still saying it. Wannan aure in dai zaki yi shi saboda Allah, to wallahi tallahi kin gama da ikon Allah, kin sa Allah ciki, don zaki ga daidai, zaki ga ba daidai ba. Idan har kika ce zaki zauna ne kice saboda kawai kin ga ba daidai ba zaki bantar auren, ko kuma saboda kin ga ba daidai ba babu Allah ciki, ba ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kin ga ba daidai ba zaki ta maganganu da bai dace ba, to wannan ne zaki je ki samu abin da ba daidai ba. Niyyar ki ya zama alkhairi akan ki, akan mijinki, akan yar wanda za ku zauna, akan danginku da duk wanda za ku nema alkhairi akan wannan auren. Ina tunawa Allah zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya tafi yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tura shi gidan da matan wannan mijin matan yake, gida ɗaya ne da iyayenta, babanta na ƙasa da iyalansa suna ƙasa, ita kuma matan tana sama. To ana nan, ana nan, ya tafi ya gaya mata cewa bai yadda ta bar gida ba, bai yadda ta bar gida ba, ta fita ta je ko ina in baya nan. Ana nan sai aka turo mata saman kawai, aka sako daga ƙasa kawai aka haura sama a gaya mata cewa mahaifinta ba shi da lafiya. Ba fa wani unguwa ba ne, ba wani gari ba ne, ba ko ina ba ne, a gida ɗaya ne, gida ɗaya ne, gidan sama kawai, haurawa kawai aka yi sama aka gaya mata cewa babanta mahaifi ba shi da lafiya. Shikenan, ba ta yi taurin kai ta sauka ba, ba ta saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, dan ta san wannan auren da take ibada ne, kuma ta san biyayya ne, amma bari ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaya ko wannan da ta tura ko Annabi zai iya bata izini, tunda mijinta ya ce ka ta fita, amma ko Annabi zai iya bata izini ta je ta duba mahaifinta. Da ta tura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mata a'a, mijinta tunda ya ce kar ta fita, ta zauna ta bi umarnin Allah da ta bi umarnin mijinta. Ta zauna, jikin mahaifi ya ƙara tsamari, jikin mahaifi ya ƙara ciwo sosai. Aka sake turawa, aka gaya mata cewa babanta fa jiki ya ƙara tsanani. Aka ta sake turawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a koma a gaya mata cewa ta ƙara haƙuri ta zauna, tunda mijinta ya ce Baya son ta je ko ina, ta zauna ta bi umarnin mijinta. A karo na uku babanta ya rasu, still je gida ba, bata je gida ba a karo na uku. Abin da ta shine sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya sallace shi, an binne shi, sai ya tura a gaya mata cewa Allah subhanahu wataala ya gafarta wa babanta, ya bashi aljanna saboda biyayyan aurenta. Ashe aure idan mutum zai yi, kana tattara kanka ne wuri ɗaya, ba wai don kafafa ba, kana ganin cewa a don ka isa. Mace, Allah subhanahu wataala cikin baiwan da ya mata, daga ranar da aka ce, shi yasa ake so a zaba wa mace mijin aure na gari, daga ranar da aka ce an ɗaura miki aure, ranan ya tabbata cewa kin rabu da gidanku, kin rabu da iyayenki, kin rabu da ƴan uwanki. Ba wai kin rabu da su kwata-kwata ba, umarni ya tashi daga kan iyayenki, kula ya tashi daga kan iyayenki, ciyarwa, shayarwa, suturatarwa ya tashi daga kan iyayenki, kula da iliminki, kula da lafiyanki ya tashi daga kan iyayenki, ya koma kan miji. To wannan yanayin haka kuma, ko kin mutu ko an tada shi da ke ranar gobe kiyama, zaki tashi ne a gidan miji, ba kya tashi a gidan iyayenku. Saboda haka aure ana zaɓen ta ne, zaɓen sa ne don nagarta, ba ana son ba ne ka je kawai zaki je ki aure kawai don ki je ki samu matsala. Sannan abu na biyu da nake son ja mana hankali a kai, mu duba mu gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'i. Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Yawanci muna gani kamar idan za a yi aure ana tsaye da, misali, a tsaye da mata, tunda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mu nan makiyaya ne, za a tsaye da mu a tambaye mu da abin da aka ba mu kiwo. Wannan yanayi yana ya kamata mu duba mu gani, mace idan an bata, shi yasa ake koya miki ya ake girki, ya ake kula da miji, ya ake kula da yara, ya ake kula da gida, ya ake kula da wannan, saboda dukkan abin da kika yi za a tambaye ki. Kwanan nan na jin wani professor yana wa'azi, wallahi yana wani faɗakarwa, ni kan sai da hankali na ya tashi. Yana faɗa akan wannan kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yace mace idan kika dafa abinci, abinci ya ƙone a tukunya, ya ƙone, to wallahi ba za ki wuce ba sai an tsaye da ki akan wannan abincin da ya ƙone, kin yi bayani akan sa kafin ki wuce. Wannan abu akwai tashin hankali a ciki. Yace idan har kika zo aka baki abinci, amanan yara naki ko ba naki ba, in dai a gidanku ne aka baki, kika wulaƙanta su ko kika amanan su, Allah zai tsaye da ina ga wa'anda ya ce ƙofa wannan, misali idan ƙofa ke kike kulle ƙofar gidanku, kika yi ganganci kika bar ƙofa a buɗe har barayi suka zo suka shiga gida, misali kika bar ƙofa a buɗe barayi suka shiga, ki rubuta ki ajiye, ranan da aka zo aka tsaye da ke a tambaye ki da wannan ƙofar, wallahi za a tambaye ki saboda ke ne gangancin ki ne yasa kai. Yayi magana misali kamar da iyaye muke yi yanzu, mu duba mu gani, wani lokacin sai ki ga an ajiye flask, za a ajiye flask da ruwan zafi, kin san ga ruwan zafi kin ajiye, ga takalmi, ga kusa, wani lokacin ga magani, ga waye. Zaki ga yara ƙanana sun je sun ɗauki maganin sun sha. Zaki ga wani lokacin ruwa ne, ruwan zafi, kin san cewa hannun yaro zai kai wurin, ki zo ki san, wallahi idan yaro ya ƙone sai an tambaye ki wannan gangancin da kika yi. Saboda haka idan har muka duba muka gani, aure ba lokaci ba ne na wasa, na zama ki zo ki zauna kawai ki ɗauka ko sharholiya ne zaki hau gado ki ta bacci. Irin wannan abubuwan sai kin kiyaye, dole sai kin kiyaye. An baki amanan abinci, dole ki kiyaye. An baki amanan kuɗin miji, dole ki kiyaye. An baki amanan ƴaƴansa, dole ki kiyaye. So ina jawo amarya kuna, abin da yasa na yi amfani da wannan kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Zaki je ne, misali zaki je gida ne wanda baka saba ba, gida ne wanda already yana da mata, yana da yara. Ke kin je ne saboda niyan aure, ita ma kuma niyan aure take yi. Za a je ne, kar a je a ɗauka mutane su zo watar kila muna da shedanu a cikin mutane masu iya ziga mutane, su je su ɗauko abu su yi ta faɗan abin da ba shine ba, a yi ta ziga ka. Kai abin da ka sani shine ka yi aure ne saboda Allah, ka yi aure ne don ra'ayi sunnan ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka yi aure ne don ka samu aljanna. Zaka kula da waye su ƙawayenka. A cikin ƙawaye akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Akwai wanda za su baki shawara nagari, akwai wanda za su tunatar da ke Allah, akwai wanda za su tunatar da ke kwanciyar kabari, akwai wanda za su tunatar da ke tsayuwa ranar gobe kiyama, za su tunatar da ke, akwai wanda za su tunatar da ke haƙuri, juriya, akwai wanda za su tunatar da biyayya wa miji, akwai wanda za su tunatar da ke auren nan zai zame ma danginki hanyar tsira, su tunatar da ke wannan. Wayannan su ne ƙawayen kirki, su ne ƙawayen kirki da ƴan uwa na kirki wanda za su taimake ki domin ki samu tsira duniya da lahira. In between zaki zo ki samu wasu a gaya miki, a'a, ai miji goma ba uba goma ba ne. A gaya miki yanzu gashi nan muna samu misali a social media, mutane za su fito su yi ta maganar auratayya anyhow. Kiga ana cewa ai namiji, duk wanda ya dogara da namiji yayi kaza. Duk a cikin rayuwa da zaki zauna, ba inda zaki samu nutsuwa kalle ki da mutunci da kima irin rayuwar auratayya. In dai kina gidan aure shine za a ɗaga yatsa kalle ki, a ganki mata mai kima, mata mai daraja, mata mai martaba, matan da kika isa, domin aure yana ƙara wa mace daraja da kima da martaba. Amma matuƙar aka ruɗe ki, kika je kika fita waje, to ƙalubalen da yake waje wallahi ya fi na auratayya yawa. Kuma iyayenki za su samu nutsuwa ko.
ba komi kin samu wuri kin tsuguna. Dama ba a son 'ya'ya mata su dawwama da iyayensu, an fi son su yi aure. To yaya zaki ki samu wannan nagartar da ake son ki da shi a gidan aure? Nagarta a gidan aure yana baki da abubuwa da yawa, yana baki da abubuwa da yawa. Da farko dole ki kiyaye harshe a harshen ki. Ba dole ki kiyaye harshe a gidan auratayya, tunda kin ga za a tambaye ki game da dukkan abin da kika yi a gidan auratayya, no matter how little, little it is, komin kankantarsa, za a tsaye da ke, za a tambaye ki game da abin da aka baki a riko a gidan auratayya. Idan haka ne, farko abin da zaki fara kiyayewa, ki fara kiyaye harshe. Annabi alaihi wasallam ya ce ya gaya mana ku fa alaika hadha, mu kiyaye harshe. Matukar mutum yana kiyaye harshe, kina tauna abin da zai fita daga harshen ki, to wallahi insha Allah zaki samu tsaro mai girma a gidan aure. Ba a gidan aure ba, a duk yadda kike rayuwa zaki samu tsaro. Kin tauna magana kafin ki faɗa, ki faɗa. Ba wai komai ba ne zaki dinga faɗa. Gaisuwa in zaki, wani iri zaki; godiya in zaki, wani iri zaki; haƙuri in zaki bayar, wani iri zaki; magana in zaki, wani iri zaki; shaida in zaki bayar, wani irin shaida zaki bayar. Duka wayannan sai kin duba tukunna, kin san meye zaki tukunna kafin ki san abin da kike ciki. To, na farko, tunda an ce a kiyaye harshe, ki sani cewa abin da ba a tambaye ki ba kar ki faɗa, shaidan da ba a tambaye ki ba kar ki faɗa. Ki dinga kiyaye harshe, kina sani, kuma ki lazamce salat annabi, istighfari, hailala, karatun alkur'ani, ya zamanto shine abin da yake furtawa a harshen ki. Ki zamanto kuma kina yi ma musulmai ƴan uwanki zaton alkhairi, watan zannu bil mu'minina khaira, zaki zauna da kowa lafiya. Amma in kika ce duk wani labari na gari, labari na unguwa, ke za a tambaya, ki buɗe baki ki ta faɗa, ki ta buɗe baki ki ta faɗa, to akwai tashin hankali. Sa'annan ita ma babban, wata uwar gidan kenan da za a kawo mata kanwa, abin da ta shuka shi ne za su girba tare. Misali, tunda ita ne babba, ita ta san mijinsu, ita ta zauna da shi, ita ta yi rayuwa da shi, dole ita ma ta zamanto ta riƙe girmanta, ta riƙe martaba, ta riƙe darajanta, ta riƙe martabarta. Ita ma da wannan za ta koya. Wani lokacin kai kake nuna wa mutum hanyar alkhairi. In dai har wanda za ta zo a matsayinta na karama ta karɓa cewa ita karama ne, ta zo ta same ta, dukkan su mata ne, amma ba za ki zo rana ɗaya gidan da baki saba da shi ba, ki zo rana ɗaya ki ce kin saba da wannan gidan, kuma a ce kin zo kin zauna. A'a, sai kin yi haƙuri, ki bibiyi abubuwan da zai taimaka miki, zai amfana da ke a wannan gidan, da za ki ci riban kafin za ki sani. Dukkan su nan za a an ɗaura aure, dukkan su mata ne, amma dole ko kin ki ko kin so, akwai abin da za ki koya a wurin babban dole. Kuma ba girman kai ba ne da izza zai sa ki koya, kuma ba wai jiji da kai da cewa a'a, ita babba ne, ni kuma ai ni yar uwarsa ne, muna da dangantaka, muna da kaza, ya gwaggwawa ce, mama wance. Idan aka zauna aka ji komi a tsari, wallahi za a zauna lafiya. Da abin da za a kula da harshe ƙwarai da gaske. Na farko, bayan kin san kin yi niyyar aure na alkhairi, sai ki duba ki ga ki riƙa musu amana. Mu sani cewa a aure, bayan riƙe harshe, next abin da mutum zai riƙe a gidan aure ya taimake shi ne amana. Ki sani cewa za a tsaye da ke akan duk a gidan aure. Na faɗa, ina sake maimaitawa nan: amanan kanki, amanan mijin da kika aura, amanan yar uwar da zaki zauna da ita, amanan kuma yaya, kuma amanan dangi. Dole sai kin zauna ki riƙe wannan amanan. Ba komai in aka yi ba ka kwashe. Lokacin da kika yi aure, akwai abubuwa da dama da yake kamata mutum ya kiyaye, abubuwa da dama da yake mutum ya kiyaye, inda Allah ke cewa hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Matan sutura ne a wurin mazan, mazan ma sutura ne a wurin mata. So akwai abubuwa da ya kamata mu wannan harshe da muke gani, wallahi ya daɗe yana destroy din mutane, kuma baka isa ba. Duk abin da ya fita baya komawa. So mutum ya kamata ya kiyaye wannan. A cikin wannan da zaki duba ki gani cewa amanan Allah ne wannan, amanan Allah zaki kiyaye. Amanan Allah shine amanan al'auran ki da jiki. Yau let me just give an example. Misali yanzu, wannan bidiyon da aka fitar da shi yanzu a Kano na wata yarinya da muka ga dukan abin da ya faru. Ta zo ta musulma ce, bahaushiya, a arewa. Mu duba irin wannan. Yau in dai ke mace ce uwa, in dai ke mace ce uwa ko ya, wannan masifan ya ishe ki, wallahi ki ji kawai ba daɗi, ki ji kawai ba daɗi. Masifa ce wanda babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi a matsayin mu na mata abin da ya faru. Amma mu duba mu gani, abin da ya fi worst kuma shine wanda suke ɗauka kuma suna sake yaɗa, kowa yana fitowa. Da ta riƙe amanan Allah da ya bata, da haka ba zai faru ba. Abin da nake nufi da amana kenan. Da ta riƙe amanan Allah, ta san idan amana ne, harshen ta amana ne, kunnen ta amana ne, hannayenta amana ne, al'auranta amana ne. Za a tsaye da ita a gaban Allah, tambaye ta ranar gobe kiyama kan wannan amanan. Wallahi ba za ta yi abin da ta yi ba.
Amanan kuma da ta ci, ba amanan, ta ci amanan Allah, ta ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ta ci amanan iyayenta, ta ci amanan al'umman musulmi, ta ci amanan ƴaƴan da za ta haifa. Wannan amana, wannan kuma amanan shine abin tashin hankali. Yau idan kika sani, kulli yau ina faɗa, namiji idan ba mijinka ba ne ya fi poison dangerous. Namiji idan ba mijinka ba ne da ya biya sadaki, ya mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki, wallahi ya fi poison dangerous. Wannan ya kamata so tarin yawa mu ci gaba da gaya wa 'ya'yanmu, muna gaya musu wannan. Ita nata ya fito kenan, wanda yake ɓoye da bai fito ba ya fi dubu. Ki sani ke kaɗai ne za ki tsaya a gaban Allah akan wannan amana da kika ci. Wallahi har da ko Allah ya yafe miki, wannan masifa da ke a idon mutane wallahi ba zai taɓa kawo ba. Beside, yanzu idan aka zo, ko da ta zo wata rana ta zo ta yi aure, ta hayyafa, labarin nan yana record, misali yana cikin record, za a fito a ce wannan ne wanda ta yi iskanci kaza, jikokinta ne suka yi iskanci kaza, yar dangi kaza ne wani iskanci kaza. Wannan haka zai ta yawo ya lalace. Wannan kawai ya ishe ta cuta, wannan kawai ya ishe ta cuta. To mu duba mu gani, ke da kike da lafiyan ki, yaushe namiji bai biya sadakin ki ba a ce ya zo? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana da namiji ya sha hannu da matan da ba nashi ba, gwara a ɗauki kusa a buga masa kamar 9 inches a kansa da ya sha hannu da matan da ba nashi ba. Balle har ya kai ki ga ya rungume ki, ya fakin ɗinki, ya je ya tube ki tsirara. Wasu ƴaƴanmu fa a mota ake lalata da su, wasu ‘ya'yanmu hotel za a ɗauke su a kai su, wasu ‘ya'yanmu ɗakin abokanai ake kai su, wasu ‘ya'yanmu haka za ki ga a lalace, haka ake lalata da su. Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan abin in an zauna, guda nawa muka taɓa ɗauka mu ya mu a matsayinmu na iyaye, a matsayinmu na yayu, guda nawa muka taɓa ɗauka muka yi wa kawunan mu nasiha? Mu duba mu gani, wayanda ba musulmai ba, a wurin da suke bauta, ƴaƴa ƙanana haka za su kira su, su gaya musu cewa ga abubuwan da ba a taɓa, abubuwan da ba a taɓa a jikin su. Haka za su koya ma yara, su koya musu ba a taɓa gaban mace, ba a taɓa nan, ba a taɓa nan, ba a taɓa, duk su yi waƙa da shi, su koya musu ba a taɓa. Amma mu daga kin ɗauki mic kin fara cewa ga abin da ya kamata iyaye su tsara mutuncin ƴaƴa mata, wallahi malamai sun fi dubu sai sun fito sun zage ka, sai a fito a yi ta zagin ka. Abin da ya kamata a tsare mutuncin ƴaƴa mata da kiman ƴaƴa mata, in kika je ko a islamiyya ne, idan yanzu malami zai tsaya ya ce gashi abin da zai koya wa yara, wallahi nes daga cikin class za a fita ce yana koya wa yara iskanci. Wannan shine tarbiyyar mu, shine tarbiyyar mu. Za a fito a ta zagin, a ta zagin mutane. Abin da ya kamata mu yi na tarbiyya ba za mu yi ba. Ƴaƴan wasu ba ƴaƴan mu ba ne, ƴaƴan mu ba ƴaƴan wasu ba ne. Haka muka yi. Kuma idan ya fito, so kowa ya tura baki yana fitowa, a'a, wannan yana ba da comment, wancan yana ba da comment, wannan yana ba da comment. Tuntuni ya kamata matsayin mu na 'ya'ya, a matsayin mu na iyaye, a matsayin mu na yayu, a matsayin mu na ƙanne, mu zauna mu nuna wa 'ya'yanmu abin da ya kamata su kare a rayuwarsu. 'Ya mace ki haɗa ta da mai gadin gidanku ya mata tsarki, mai direban gidanku, mai mashin zai da kowane irin mai mashin zaki haɗa da 'ya'yanki a ɗauke ta a kai su. 'Ya mace zaki ɗauki mai wanke wanken almajirin gidanki shi yake mata tsarki. Wannan duk ba irin carelessness da muke yi ba ne. Ki zauna kina kallon fim ɗin soyayya da yara, ki zauna kina kallon fim ɗin soyayya, ki tube a gaban ƴaƴanki maza kina sa kaya. Wanne ne ba ma yi? Ina muka iya tarbiyyar ma tukunna akan seti? Ballantana yi. Idan ka fito ka faɗa, sai a ce a tana maganar batsa, tana kaza. Wannan ne muka iya cewa maganar batsa? Ga batsa a gidanmu har yanzu mun gagara karewa. Wannan tashin hankali ne wannan. So mu sani duk yanda kika kai da ita da ta yi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye su cikin wannan halayyan, Allah ya shirye su, ya raba su da wannan masifa da bala'i, domin masifa ne wanda muke fama da shi na Boko Haram kafin bandits ba mu gama ba, wanda muke da shi na kashe-kashe ba a gama ba, an je kuma yanzu an fara ɗauko mana wani. Wannan duk masifa da yake samu mu, abin da muka shuka ne yake bibiyan mu. Wannan shine magana na gaskiya. Kuma so long as ba za mu ɗaura mu gyara wa yaranmu, mu gaya wa yaranmu magana na gaskiya ba, to tabbas mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka ita da ya faru da ita, ba za mu zauna ba ne muna ta magana. Abu ne wanda za mu yi addu'a, mu kuma mu ƙoƙarin yi wa 'ya'yanmu namu tarbiyya akan mu ɗora su akan daidai, mu taimaki 'ya'yanmu akan daidai. Misali, bari mu ba mu kwanaki can akwai wani yaro da ya taɓa buga wani wai zai buga wani ragaya ko me da murya na. Ni ban ma san me sunan yaron ne, oho, ba san sunan shi, ni ba san sunan shi ba, amma ya ɗauki muryata na yi wani magana, ina cewa mace bai dace tana dariya ya buga wani waƙa da shi, ya buga wani kiɗi da suna. Abin da ya min daɗi da ba zan manta ba, kullum ina faɗa, abin da daɗi da ba zan manta ba shine mahaifiyarsa, Allah ya saka mata da alkhairi. Mahaifiyar nan yaron, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, Allah Ubangiji ya mata zuriya, ya yi wa zuriyarta albarka.
Ba zan manta abin da ta mun ba. Ya ɗauka bayan ya fito da bidiyon yau, washe gari mamansa ta yi masa voice note, ta ce ko ba komai Malama Juwairiya uwa ce. Ta zara masa ido haka kawai. Da yake shi ma yaron, ina faɗa, Allah ya masa albarka, tunda har yaro ne mai jin maganan iyayensa, duk da ya ga yanayinsa, amma ya san darajar iyayensa, ya san darajar uwa. Ta yi masa magana kuma ya ɗauki wannan nasiyar da ta bashi, ya fito kuma ya bani haƙuri. Ya fito ya bani haƙuri, yana ta roƙona don Allah in yi haƙuri, kaza kaza. Da ba shi da tarbiyya, bai san bai daraja uwarsa ba, uwarsa ba za ta yi magana har ya bi abin da mahaifiyarsa ta faɗa ya zo ba. Ƴaƴanmu nawa ne za su yi wannan? Ko ba ƴaƴan namu ba ne a social media ɗin muke ganin su? Ba ƴaƴan namu ba ne suke zagin malamai? Guda nawa suka taɓa fitowa sun zage malamai, su zo su roƙi malamai su ce su yafe musu? Guda nawa? Guda nawa suke fito su zage tsaffi, su zage masu daraja, masu kima, masu daraja, su zage sarakuna, su zage malaman boko, su zage malaman addini? Guda nawa suka yi? Su zage shugabanni su yi wa? Guda nawa suka taɓa fitowa suka ce aka sa su a ce su zo su roƙe su gafara, su roƙe su yi haƙuri? Guda nawa aka taɓa yi? So ko ba komai ta gwada ita uwa ne, ta gwada suna da tarbiyya, kuma ƴaƴanta na jin magananta. So wanda ya kamata mu ɗoro a kai, amanan Allah da Allah ya ba mu akan yara, dole mu ɗoro a kai. Wannan shine zai taimake mu. Ina yana gidana, yana gidanku. Dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tarbiyyar yara. In muka ce za mu bar su, sai dai kawai mu je yau mu kulla aure, a'a mu haifa mu zubar yau, a'a ka je can ka haifa ka zubar, ka yi kaza. Wa'annan ƴaƴan, wallahi billahi, amana ne. Za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala kan wannan ƴaƴan. Allah zai tsaye da mu. Ƴaƴan mu ƙarya, ƴaƴan mu cin amana, ƴaƴan mu rashin sanin darajar kai da kiman kai da martaban kai, duka ba mu sani ba. Mu ne za mu je ƴaƴan mu su yi sata, mu bi su police station, mu je mu yi beli. Mu ne za mu yi amfani da mutane, mun san ga su na yanzu duk abu ya dame mu, sara suka, kidnapping, bandits, duk ya dame mu. Muna ta kuka, mun kuka. Ƴaƴanmu ne kiga ƴaƴan haihuwar musulma ta fito TikTok ba kunya ba tsoron Allah, ba ta tunanin me makoman, ta tube tsirara tana lalata, tana lalata. Kwana nawa ne duk wannan kyan da kike gani? Wallahi kwana kankani ne, zaki zo gobe sai dai ana kamanta ba ku san wata ɗin nan ba, wasu ko kyau ba zaki ba, ko kyau ba zaki ba. Wanda kyanki ya gushe a hanyar Allah ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi, ki gode wa Allah. Wanda kyanki ya gushe a gidan aure da mutunta haihuwa, wasu a titi yake karewa, a titi yake karewa. Gode wa Allah. Akwai abubuwa da ya kamata da yawa da za mu gyara wallahi. Sannan amarya, ina gaya miki amana in all aspect: amanan magana, amanan jikinki, amanan mijinki, amanan ƴaƴan mijinki, amanan duk abin da ya gaya miki. Sani cewa amana ne, ki rufa mijinki asiri, ki rufa mijinki asiri. Kuma ce wai a'a kina aure ne akan wata zaki tona mata asiri, wallahi Allah zai tsaye da ke, wallahi Allah zai tsaye da ke. Ki sani cewa dole ku haɗa ƙarfi da ƙarfi yanda zaki addu'a Allah ya tsara mutuncinki da kimarki da darajanki a gidan, ki mata addu'a, domin lokacin da mutuncinta da kimarta da darajarta ya zuba, namijinki ya zuba, naki ke ma ya zuba. In Allah ya rufa muku asiri, ya rufa muku asiri ne gaba ɗaya, tunda a ƙarƙashin sa kuke rayuwa. Abin da biyo baya, ki masa biyayya akan dukkan abin da bai saba wa Allah ma ki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In an ce biyayya, akwai abin da nake nufi kullum. A aure idan muka yi, akwai abubuwan da yaran mu suke yi wanda har yanzu ba mu gane ba. Sai ki ga boko ya riga ya cinye mu, sai ki ji ana zuwa na cewa ni wallahi mijina ne yake so. Wannan kalma na mijina ne yake so, ba a damu ba abin da mijinki yake son halal ne ko haram, ba wanda ya damu. A gida za a aurar da yarinya, yanzu a aurar da ita, ai za a yi diblon, za a yi alkaki, za a yi carpet, za a yi kujeru, za a yi gado, za a yi komai, ana ta rawan kai ana tafiya. Amma babu wanda a gidan zai zaunar da ita ya gaya mata, yi mana wanka da ake wanka, gwada mana tsarki yanda ake tsarki, ta gwada ta a sake tunatar da ita sallah da za ta je ta yi ibada, ba za a mata ba. Haila, idan kina haila, a gaya mata haramun ne, tunda budurwa ce yanzu za ta yi aure, bata san me za ta tarar ba. A gaya mata idan kina haila ga lokacin da kike da tsarki, ga lokacin da baki da tsarki, ba a mu'amala da haila, a gaya mata, ba za a faɗa wannan ba. Ƴaƴan in za a yi aure, ba za a samu wani da zai zauna da su ya gaya musu mu'amala ta dubura haramun ne, a gaya mata ta sani ba, ba za a yi ba. A haka an samu kuskure da dama. Za a ɗauke ta a kai ta wata, saboda kunya, ta san abun ba daidai ba ne, amma tana tsoro ta buɗe baki da ya magana, don an ce ina yi bari na bari. Kowa zai zo ya gaya miki aure haƙuri ne, ba a saba wa ɗa namiji, ba a saba wa ɗa namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la ta'ata lil makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci.
Wanne ne hurumin Allah? Wanne ne hurumin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wanne ne hurumin miji? Dole a fitar mata, dole a fitar mata. In dai ba a fitar mata da wannan ba, to dubulan da alkaki ya zama aikin banza. So wannan ya kamata a riƙa gaya wa 'ya'ya, a gaya musu abin da zai amfana da su, a gaya musu abin da zai fitar da su daga zargi, daga abubuwa da dama. Za ta fita. Kar a zo ana zama, a zo misali yanzu muna da cikin cycle ɗin da kamar yadda na faɗa, a matsayinta na 'ya mace za ta yi aure, dole a gaya mata a yanayinta gaba ɗaya ya koma kan mijinta, ya koma kan mijinta. Me za a yi? Za a wayi gari sai ki ji ana cewa eh eh, ana fada biki a gida, Hajara ta aihu, da fatan kina ji na. Hajara ta aihu, la za ki zo sunan kuwa? Ba a la'akari da fa matar aure ne yanzu, mijinta zai bata izini, ba zai bata izini ba, kaza kaza. To ni bari dai in gani zan fito. Ta san watakila baya son ta je sunan tukunna, sai ta faɗa wani abu, sai ta zaga unguwa gida biyar. Za ta gama zagawa ta dawo gidan cikin gidansu, ba a tambaye ta ina kika fito ba, ba a tambaye ta ya baki izini ba, a tambaye ki komai ba, ba wanda zai tambaye ta. Haka za ta, a'a, ya gidan da wallahi kin yi kyau, sai a fara kin kyau, sai a fara kaza kaza. Ya mijin naki? Ba tambaye ki. Da yau in ta san za a tambaye ta, an baki izini kafin kika fito ko daga nan har ki je wani gida, ina da ina ya ce ki je, a tambaye ta. Kin ga iyayenta sun taimake ta, ƴan uwanta sun taimake ta, ba za ta je ta yi abin da za ta saba Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gobe idan ta kullo wani abu, za ta tuna cewa a gidansu ba ana tunatar da ita Allah. Amma ba za mu yi ba. Biki so 10 za a ce ki yi anko, biki so 10 za a ce ki yi anko. Haka za ki fita ki je kina bazar bazar, ki kama hanya ki je nan, ki kama hanya ki je can. Wani lokacin sai a ce kai komai za ta yi sai ka hana ta, dan ta ce za ta zo biki gida. Ko kowane bazar bazar ana so a ganki a layi. Wani irin rayuwa ne wannan? So wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya shine ki kula da sallar ki, watan ibadar ki. Ki kula da ibada a gidan aure. A matsayin ki na matan aure, ki kula. Duk yanda kike so ki ci gaba a gidan aure da ci gaba, wallahi matakar zaki saba Allah wajen ibada, to akwai matsala. Ana kiran sallah kina jin cewa an sa miki carpet a daki, an sa miki katon TV, ke ne TV a bedroom, ke ne TV a falo. Idan kika fito kina cin kasan kanki, kin samu flat, kin yi miƙe kafa. Eh, sai a zo minti 1 sai kiga kina kallo a kira sallah kuna hira da kawa, kin kasa tashi. Ana ta gulma, kin kasa tashi. Bayan kira sallah, a'a, sai a zo kuma ana zaune, sai kiga kina yanayin kawai da kika ga dama. A'a, an yi kaza, a'a, ba a yi kaza ba, an yi kaza, ba a yi kaza, duk yanayi kawai kina zaune har a kira sallah. A zahar wata rana har la'asar bai baki ba. Wani tambaya da aka mun of recent a wani gari da naje, tambaya da aka mun shine mata ne take zama da janaba tun daga safe har magariba ba ta yi wanka ba. Da janaba tun daga safe har magariba ba ta yi wanka ba. Wani irin rayuwa nan? Kuma kina son ke Allah ya biya miki buƙata, saboda Allah tsoron ki yake ji? Saboda Allah tsoron ki yake ji? Ke baki bi Allah, baki bi Allah ba, baki ma ki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan masifa da bala'i kowane iri ya fara kanki. To sallah kin kin sallah, me kike nufi? Me kike nufi? Sallan kuma ma ki san sallan da kike yi, ki san sallan da ke suturan da zaki yi, yadda zaki ibadan cikin nutsuwa, haka dole zaki ki koya ibada yadda ya kamata. Ana magana da amarya Khadija, muna magana da dukkanmu. Kasuwanci ya hana mu sallah, biki mu yi makeup ya hana mu sallah. Ki je ki danna makeup, ki je ki zauna tun da safe, ba azahar, ba la'asar, ba magariba, sai can ki je gida ƙarfe 11 kina hada azahar, la'asar, magariba da isha'i, ba dalili ɗaya. Kina zaune a wurin. Ƴaƴanmu suna zaune, za mu tafi biki, an danna hard makeup ɗin nan, ido tana yi kamar tsohuwar mayya, ta sa wani ido tana giran nan an aske shi. Tana nan tana, ƴaƴanmu muna kallon su, ta danna fitar tana tafiya da ƙyar, tsayuwa wannan an bata kujera ba za ta iya zama ba, amma kina kallon ta kina cewa ta yi kyau, ta yi kyau, kina jin daɗi. Ƴa musulma, ke wannan ba cin amanan Allah ba? Ke kin isa uwa mai tarbiyya haka? Haba, abin namu da akwai gyara fa. Sa'an nan ki girmama shi a gaban idansa da bayan idansa. Khadija, wata matan zaki ganta in a gabansa tana yi, wallahi yana juwa tana haka ne ko? A kun sani, a mun sani ai, kuma kun sani ai. Sai kiga tana yi kaman za ta mutu. Wallahi kai ne rabin rai na, mai yana sai ta yaka tuntun, eh, sai ta juya mishi baki. Idan kika ga zagi, in tana son abu a wurin shi, ta karɓa abu a wurin shi, habawa, za ki ga murya ƙasa mel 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 mel, ta cuccuce shi. Eh, amma wallahi na ƙarya ne, soyayyan ba don Allah ba ne. Shi yasa na faɗa, niyyarki wallahi zai kama ki, niyyarki zai kama ki. In kina yin aure don Allah, bayar Allah ki don Allah. Yanzu Wallahi ba ƙaramin gata ba ne namiji ya ce da zai aure ki. Mayaudara nawa muke da su yanzu? Ba ƙaramin gata ba ne fa namiji ya ce zai aure ki yanzu fa. Wallahi in kina da aure, na rantse miki da Allah, ki riƙe auren ki. Ki riƙe auren ki. Kina gani kaman ke mijin nan da kika rena, ga su nan a waje trip by trip, trip trip. In kin san abin da ake kira trip, suna waje suna jira. Sai an je tukunna an gama lalata ki, ya mijinki ya neme ta, ya neme ta, bai aure ta ba. An jima sai ta zo tana kukan ƙarya, ta ce ya lalata ta. Eh, dan ke ma fidda ke, ko a tura miki wani, ko a miki wani voice note a tura miki, ana ganin kaman zaki bar aurenki. Eh, ke sunanki matar aure, ita sunanta yar iska. Sunan ku ɗaya ne? Sunan ku ɗaya ne? Idan kin gaya ne kika ga abin da ba daidai ba, yi sujada, yi alwala, ki sujada. Amfanin yin sallan ki daidai kenan. Tashi da daddare ki sujada, ki ta gaya Ubangiji da ya isa. Shine muqallibul qulub, shine musarriful qulub. Wallahi gaya masa, ki ta gaya wa Allah, ki samu ki sadaka, ki nemi wasu marayu ki kyautata musu. Je masallaci ki je ki kai ruwa wanda suke buƙata. Kina da kuɗi, to na rijiya ki tawassuli da shi. Gaya wa Allah matsalolin auratayyar ki, sai ki ga Allah ya dafa miki. Amma banda Allah babu wanda ya isa miki. In kika ce yau zaki zazzage shi, ayi dambe, ki je ki kai ƙara gida, ƙarshe a ce ki haƙuri ne ki koma. Kin koma yau, kin koma gobe, jibi in kika masa, ya je ce dan na ce zan yi aure ya zaki, ya gaya miki baƙaƙen maganganu. Amma Allah shine Ubangiji mai rufa miki asiri, sai ya rufa miki asiri. Matukar kin bi Allah, kin bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin daure kin masa biyayya, kin yadda cewa jarabawa ce, wallahi sai Allah ya dafa miki ta inda ba ki zata. Sannan sai akwai ki so abin da yake so in bai saba wa Allah ba. Me yake so? Ki so abin da yake so, abin da zai idan sa ba zai ga mummuna ba, hancinsa ba zai ji mummuna ba, kunnensa ba zai ji mummuna ba. Haka zaki ƙoƙari kina karewa. Kada zuwa na ya na suwance, ni wallahi ba zan iya ba. Kada Allah ya sa ki iya. Idan ba za ki iya biyayya irin na suwance ba, ai baki kai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk biyayyan ki baki isa ki nuna kin isa ki biyayya irin na matan Annabi sallallahu alaihi, kuma sun yi biyayya. Ke kuma waye? Yar gidan waye? Waye mahaifinki? Irin Juwairiya nan, waye mahaifinki? Waye shi? Shi mijin naki waye shi? Da za a ce ki biyayya, ki kamanta, ki koyo abin da zai amfana da ke a gidan aure, ki samu riba, ki ce ba za ki ba. Wallahi kin kashe kanki. So duk wanda ina gaya miki, ki zaɓa ƙawa na gari a gidanku, a ƴan uwanki. Wallahi akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Allah ya baki ƙwaƙwalwa a matsayinki na musulma dan ki tantance nagari da mugu. Duk mutumin da ya nema ki zauna lafiya a gidan aurenki, wallahi shine masoyinki. Idan kin fito ki gwada, ki tamba zaura wanda ya zame musu dole suka fita, da wanda mijinta ya mutu, da wanda aka sake ta. Na rantse miki da Allah, da za a maimaita faifan, za ta gaya miki abin da baki zata ba. Za ki ga wannan masaran da ake ci, gwara ta koma ta ci masaran, ta samu inda za ta. Ba dai gidanku ba ne za ki zo ki dawo, kin gama barazana an sake ki, an jima an baki da biye-biyen bokaye da yan tsubu, kina nema za ki koma gidan masaran. Bayan kin ce a sake ki, kin gama barazana, shedan ya kai ki ya baro. Sai ki ga kina nema ki koma wannan gidan by hook or by crook, gida ya gagare ki, a fara biye-biyen bokaye kuma, ba ki ga nan ba ki ga can. Inna Allah ma sabirin. Allah ya ce wal menene? Ni na manta wannan ayin ma. Wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqs min al-amwali wal anfus was samarat. Allah ya ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatan, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana faɗa za mu jarabce ku daga abubuwa na tsoro, yunwa, yankewa rayuwa, rayuka, abubuwa daban-daban Allah zai jarabce mu. Amma ku yi wa masu haƙuri albishir. Su ne suwa? Su ne wanda idan Allah ya jarabce su, ya jarabce su, ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Wanda Allah ya ce daga Allah, sun yarda da Allah, ba wani boka da zai raba su da Allah. Abin da ya kai wahala, ya kai lalacewa, ya kai shiga mutuncinki da kimarki, shine wallahi a raba ki da Allah. Idan za a baki duniya da abin da yake cikin duniya, bai isa ya raba ki da imaninki ba. Wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi karki bari a raba ki da shi, karki bari a raba ki da shi. Wallahi duk yanda zaki yi yunkuri a rayuwa, karki bari a raba ki da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan addu'a bai baki miji a hannu ba, idan sadaka da kyauta bai baki miji a hannu ba, idan iya girki bai iya baki miji a hannu ba, idan tausayi bai baki miji a hannu ba, idan sanin darajan kai da sanin darajan miji, sanin darajan ƴan uwansa bai baki miji a hannu, na rantse miki Allah ba bokan da ya sai baki miji a hannu. Ba yi shi ba, wallahi ba yi shi ba. Idan kika duk wannan, wallahi ba a yi shi ba, ba a taɓa yin shi ba, kuma ba ra'ayi ba. Kullum na faɗa, da mata za mu yi zanga-zanga akan bokaye, da sun dare da cin kuɗi.
Wallahi da sun daɗe. Mu ne kullum ake yaudara. Kina so ki mallake shi, ta ya za ki mallake shi? Wani lokacin ko kin ki ko kin so, jarabawan ki ne ya ka dole ki haƙuri da jarabawa. Kuma ba wanda Allah ya turo ta duniya ko ya turo shi duniya mu zo mu zauna mu miƙe kafa ki ce wai za ki dinga ganin daidai kullum, ƙarya ne. Idan za a yi kuka a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba inda ba za a yi kuka ba wallahi. Ba a yi ta ba. Saboda haka Khadija ki ji duk so, kuma Khadija ki sani soyayyen da ake a waje da soyayyen cikin gida ba iri ɗaya ba ne, sunan su daban-daban. Sunan su daban-daban. Wancan neman aure ne, wannan kuma aure sunansa. Wancan neman aure ne, wannan sunansa aure. Wannan shine lokacin da yake zaki je ki zauna kina gani, kina ji, kina gani. A lokacin aure zai zo, misali a yanzu kina budurwa, yana da mata, kwana nawa? Kwana 7 za a baki. In an baki kwana 7 za a ci gaba da rabo. Idan ya kauce wa hanyar Allah akan ɗayan zai shiga uku. Ke ma kika taimake shi a kwance ki shiga uku. So komai abin da za a yi dole a yi taka tsantsan. Ke ma ba so a cuce ki, ba son ki cuce wani wata, dole ana bin wannan taka tsantsan. Dole ana bin wannan taka tsantsan, ana rufa wa juna asiri. Abin da zai tsiratar da shi daga duniya har kiyama kina ƙoƙari a kai. Wannan kin tashi yana can, ke da kike da biyu, uku, huɗu, yana can, ke kuma da daddare kina tashi kina sallah. Ran da yake ɗakin ki, ke kuma kina kula da miji. Kina kula da miji. In yana can ba ki da abin yi, ki tashi ki yi alwala, ki ɗaga, ba ki zauna kina haɗa kina ƙirga silin, kina tunanin me zaki ba. A akwai wani boka a can, a akwai wani kaza na, akwai wani kaza. You just kill yourself. A raba ki da can, a raba ki da nan, ke kaɗai akwai matsala. Sannan sai ki fushi a lokacin, ki fushi, fushi irin na addini. Ki fushi, fushi na irin na addini. Wani irin na addini? Lokacin da za a shiga hurumin Ubangiji ranki ya ɓaci a wannan wurin. Lokacin da za a shiga hurumin Ubangiji a lokacin ranki ya kamata ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, laisa shadidu bi sur'a innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. A'a, kin ni ba za ki fito ba yanzu misali, shedan zai zo ya gaya miki za ki tsaya nan, ki tsaya ki zage zage, a yi damba da ke. Kina gamawa, kina gamawa, da za a zo hankali ya dawo jikinki a ce ke ne ki, wallahi kunya za ki ci. Kin gama dambe, lokacin da ana damben nan ana raba ki kina kin tsayawa, an miki tsirara, an cire underwear, zani ya faɗi, babu hijabi, an ja ɗan kulle, an gama dambe, an taru. Duniya na ɗaukan wayan nan, a ɗaɗɗauke ki a waya tas. Sai an gama dambe kin da hankalinki. Can tukuna a ɗaki ke kaɗai zaki sa kuka. Ni me yasa ma na yi wannan abu? Me yasa na yi wannan abu? Me yasa zan yi irin wannan abun kaza? Damuwa ya dame ki. Saboda kin zubar da kanki da mutunci. Amma wannan kalma ta haƙurin da kin daure kin cije kin yi haƙuri, irin innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Allah yana bawa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Idan Allah ya tashi bawa masu haƙuri lada, ɗibawa ake. Ɗibawa ake. Kuma shi ibada yana da rana. Lokacin da Nana Hafsa suka samu matsala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ce ya rabu da ita, Allah da kanshi ya ce a mai da ita. Me yasa? Saboda tana qiyamul laili kuma tana azumin nafila. Ashe ibada ta yi. Ashe in kika tsaya kan Allah da niyan alkhairi, ba wai niyyar kin ga tana yi ba ki zo ke abu bulus, da niyan alkhairi kina yi domin ya zama garkuwa, wallahi billahi Allah zai dafa miki. Allah zai dafa miki. So akwai riba a bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, riba na gaske. Amma kar ki da kanki ki bari a cuce ki, wallahi ki bari a cuce ki. Ya zo yana fama ma sai zaki shiga bayan gida, eh, zai yi bacci zaki bacci, zai yi wanka zaki wanka, yana da damuwa kina da damuwa, zai ji yunwa zaki ji yunwa, zai yi rashin lafiya zaki rashin lafiya. Wai shine wannan, wai shine zai baki mafita. Yana nan ya baza carbiri sai ce kama nan, sai ki kama nan, wawuya. Ya baza carbi wai kama, eh, ga taurarin nan, a taurarin ya tashi, taurarin ya dawo. Kina an barki da kama carbi, an barki da kama carbi, ki kama nan ki sake nan, ki kama nan ki sake nan, kullun kina fama ki kama nan ki sake nan. Tashin hankali ne wannan wallahi, mulki Allah. Sannan abin da biyo baya, ki riƙa riga miji. Ana son mace ta riƙa riga miji farkawa daga bacci. Kina ji na? It all depends. Inda muke samun matsala shine goyon da ake wa yara. Goyon da ake wa yara. Yarinya har ran da za a ɗaura aurenta, satin da za a ɗaura aurenta ba ta tashi. Wata wallahi sallah sai ƙarfe 7:30, sallah asuba. Suna da mai aiki, masu shara da wanke-wanke a gida.
Sai ta je gida, ki je ki ga bayan gidanta, kina zaune kina jin tsami da wari. Tana zama ko ina wari, brushing ɗin nan ba za ta iya miki mai lafiya ba, ta zama damuwa. Ta gaji. Shi ko namiji babu sassauci. Ga hidima na auratayya, za ki tashi, za ki je ki kai ruwan wanka, za ki dafa breakfast, ga baki yan ganin amarya za su zo. Haka za ki ta zirga, ki ga idon ki yayi ja yana kumbura, sai ki ji kwana 2, kwana 3 an kai ta asibiti, za ta suma. Iya komi ba. Lazy girl. Eh, ba za ta suma. Saboda ba ta iya ba, bacci bai ishe ta ba. Da kina kamanta tashi da daddare ƙarfe 3:30, ƙarfe 4 kina sallah, the same lokacin ne zai taimake ki a gidan aure. Babu masu aiki sun zo suna wanke, suna shara, ke mahaifiya ki sa ta dinga monitoring, tana bin su, kar a bar masu aiki su kadai, saboda ita mace ne za ta je aure. An banta ta kwanta, kira mai wanki, zuwa shi a washing machine a wanke gurr, an fitar. Can an mun ɗauko, kira mai wankin nan, babazar babazar ya zo an ɗebe wanki an tafi. Ni wannan ma bai fita ba, ka sake wankewa. Tana nan, ita ba yauƙi ba, ita ba kuruci ba. Yarki tana nan, ba ta iya komi ba. Sai an je gidan aure ki ga ya fara complain, ni ko ina wari, wallahi ba ta iya komai ba, kaza kaza. Wannan shine bambancin aure da nema. Aiki ake a gidan aure, wallahi tukuru aiki ake yi. Aiki ake a gidan aure tukuru wallahi. Kina so ki samu class a gidan aure, wallahi aiki ake a gidan aure. Aiki, shirya masa kaya, gyara masa gado, takalminsa, kai ruwan wanka, dafa masa abinci, tattara kwanuka, kaza, hidima ake a gidan aure. Kina son zama a gidan aure lafiya, hidima ake yi. To hidima baki koya wa yarki ba, ta yaushe za a yi? Kuma majority problem ɗinmu shine in an ɗebo mana ƙabilu da yake su sun saba aiki, suna da ƙarfi, mu 'ya'yanmu sai ki ji an ce ta zo da magani. Ba magani, maganin kenan ƙarfinta. Wannan maganin ba shine ƙarfinta da hidima wa mai gida. Ke kin zauna an baki da gulma da kuka, ba za ki iya ba. Ba za ki iya ba. Kina yanka alaihu haka. Gaggagan gaggagan, sai ƙarfe 4 baki yi abinci ba. A wanke toilet, ba za ki wanke toilet akan lokaci ba. Gidanki yanan gizo, kwanuka kin zuba a can kin bari, kar a zo a yi ciki mai laulayi. To matsala ce. This is just the problem. So long as ba za mu gyara wannan, shine matsalar mu. Sannan ki sani cewa in za ki zauna da miji, ki tabbatar da kafin ya dawo, idan tabarma kuke da shi, ki sa tabarma. Irin iyayenmu na da, za a sa tire, ko ba ka ba? Za a sa ci da sha da kwanan sha da kofin ruwa. Haka ne za a sa, kina zaune a gefe, kina zuba mishi abinci. Yanzu idan a dining ne kin seti da, idan a sofra ne kin can setting sofra, komi yana nan. Yana daga cikin mata ta disqualifying kanta a matsayin matar aure mai daraja. Miji yana ce, "Ina cokali? To ina kofin ne? Ya daga abincin kasa?" Komi ready kike, kin yi wanka, kin yi komi, kin tsaya. Shi yasa iyayenmu na da ba za ki ga an tura tuka tuwo da almuru ba. Iya ruwa da kai. Idan an ce ranar girki ne, kina trying ki maintaining status ɗinki. Kin ɗan fesa turare, kin zo kin zauna, ya dawo, kin ga yana cin abinci. Quality ne, mutunci ne a ce ke ce kika dafa abinci da mijinki yake ci, wallahi mutunci ne. Ni dai a irin kishi na, ni Juwairiya, irin kishi na, ba zan so haka kawai ina zaune wata mai aiki ta dafa abinci ta miƙa wa miji, ina ga yana ci yana santi, ina kallo, na zauna wawiya a wurin ba, wallahi ba, I would not like that. Aji ne ki dafa abinci, kai kai, abincin nan ya mun daɗi sosai, kai, kina ga miji na santi, ke kika dafa da kanki. Amma kina da tsabaragen ba mu da kishin kai, ba mu san darajar kai ba da kimar kai. Kina gani kamar ke haɗaɗɗiya ne, kin zauna kina fama da iPhone 17 ko iPhone 30, ana ta buga ta a hannu. Kenan yar gaye, sai an kore ki gane akan yar aikin ki, wallahi sai ya ɗauke ta so 10 ya baki, saboda aure hidima ce. Hidima ake aure. Duk wallahi ko da mai aikin ki hidima ake. Na ga matan sanatoci, na ga matan gwamnoni, mijinta na gwamna, amma tana shiga kicin ta dafa abinci. Matan sanata ita take dafa abinci. Na ga matan da lokacin tana ambassador, bana mantawa, wallahi ƴaƴanta mata take raba musu, wannan ta yi kwana 3, wannan ta yi kwana 3, aka ake raba musu kicin. Gashi in kika je gidan yaran yanzu zaki gansu aiki kamar yaya. Suna zaune a cikin mutane yanzu, da za a ga datti, zaki ga nan da nan sun miƙe suna shara, saboda tarbiyyar da aka ba su. Na san wanda za ta je interview, interview za ta je, babanta ya koya mata wani tsari a gida. Tsarin shine, yanzu wannan abun yana nan haka ko, idan ta zo babanta zai complain, wannan ba wurin zaman sa ba ne, za ta gyara. Idan ta zo ta ga wannan kwalin ba wurin zaman sa ba, za ta gyara. Takalmi za ta gyara, famfo in an buɗe za ta gyara. Aiki ba nata ba. Guda nawa za mu zo gida mu ga takalma mu ture shi da kafa mu wuce? Guda nawa?
Ita babanta ne setting ɗinta wannan, ta tafi ta interview. Ran da ta shigo environment ɗin da za a yi interview ɗin, tana shigowa sai ta ga an buɗe famfo a waje. Sai ta je ta hanyar ta daban fa, ta je wurin famfon ta kulle famfon. An sa tiyo na fulawa, mota za ta taka, ta ja tiyon ta gyara shi. Kujerun da aka fitar za ta wuce, sai ta tsaya ta mai da kujerun. Duk abin da baban ya koya mata da yake yana jikinta, ta gani duk da sai ta yi. Tana yi, da aka zo interview kawai sai aka bata appointment letter. Sai ta ce ai ita ba a mata interview din ba, kawai sai aka ce kyamara ya nuna tun tana shigowa ga abin da ta yi. Kuma irin wayan da suke nema kenan. To ke baki iya komai ba, zani a rataye, inda miji ya yadda wani ba kan gado haka zai zo ya samu da yamma. Ya ganki da zani a girji da safe, ya dawo da yamma ya same ki da zani a girji. Kitso sai wata kina ta haka da kwarkwata. Kin buɗe baki kaman bayan gida haɗa wari. Kar ki daga hammata a ji labari. Kina nan kazamar banza, kazamar wofi. Sai an yi magana tuwo in an zo ci, habawa, sai kiga miya daban, tuwo daban. Wannan na disco, wannan na dansi. Kenan mata, to wani irin mata ne wannan? Wallahi ko mun ki ko mun so, wallahi gidan aure aiki ake yi. Aiki ake yi a gidan aure. Kafin ki samu daraja da kima a wurin miji, wallahi aiki ake yi. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata aiki suka yi. Aiki suka yi. Ba zama ake ba. Kafin ki maintain shi namiji abin da yake so, wannan aiki da ke shine yake ƙara miki daraja da kima da martaba. A ya dawo kin karɓa jaka, sanda zuwa, kina harshe mai lafiya, a je tafi, Allah ya bada sa a dawo lafiya, Allah ubangiji ya ɗora ka akan halal, Allah ya tsare, Allah ya tsare, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Ana ta gaya masa magana mai daɗi, ya tafi, yana ringin masa ƙwaƙwalwa. Nan da na yayi, kai haƙuri, ana magana, na san nayi laifi, kai haƙuri. Ki shine fa da laifin, kina ta bashi haƙuri, ba lokacin bane lokacin bayani. To sai ka ta masifa, ni ne nayi, kina gatsire da ido, kina tsaki. In kin sami zafi na kafin ki hada kin ji baka ni puwa, sai ki ji hanci ya fashe, baki ya fashe, kin faɗi a gefe. A zo kuma ki je gida, ya mare ni, ya je ya roƙo, ki je ki dawo. Gobe kina sake duke ke fi wannan kuma a ce ki dawo. Ba baki ba, ba shiru. Sannan ki haƙuri idan ya yi fushi, ki lallashe shi. Shine na faɗa yanzu ko? Idan ya yi fushi, ki dinga ki koya lallashi. Ki koya matanmu na yanzu, matanmu na yanzu. Kirarin ma ba iya ba. Wallahi kirari ma ba za ki iya ba. Ranka ya daɗe, ba za ki iya ba. Eh, mijin wacce, gabanka haske, bayanka haske. Allah ya raba ka da duhun masifa. Allah ya tsare min kai, a dawo lafiya. Allah ba za ki iya ba. Sai ki ɗauki labarin Hausa film zai kashe miki kunne. Mata da yawa yanzu sun zama kurmaye. Kurmaye wallahi. Kina magana mata tana eh ban ji tana ta tura wuya kamar zalbe, kunne ya mutu saboda ta ɗauki handset ta danna. Sai Bashiru ya kama hanya, ya gamu da ita doguwa fara kyakkyawa. Da ta zo ya ganta idan ta gwalagwalai kamar me, ana ta ƙarya. Kina ta ji ba hadisi ba aya. Shine a kunnenki, kuma ya kashe kunne. Ki je gaban Allah kuma ki bayani. Me ya kashe kunne ki bayani? Labarin ƙarya. Za ki gamu da Allah ai. Sa'an Abu Khadija, ƙarfe nawa ne mu yi tafi gida kaji? Sa'annan da minti nawa an kusa kiran sallah ko? Banda kuka, banda dariya, yana kuka, yana cikin bakin ciki. Wata matan tana Allah Allah. Ni na taba ganin wata mata wallahi akan wannan ina ana yi mana fada a ce kar ki ga miji yana cikin bakin ciki ki yi murna, wallahi sai ki ɗauka ƙarya ne. Wannan na gani da ido na. Akan yaranta za a kai makaranta. Ka wannan abin ya bani tsoro har gobe ina faɗa. Ƴaƴanta za a kai makaranta, sai ya kwashi na kishiyanta. Ita tana da mota, sai bai zo ya ɗauki nata ba sai wuce. Sai ta yi addu'a Allah ya sa motan yayi accident. Wallahi motan yayi accident, motan condemn ya fita kan da lafiyarsa da yaron su fita, amma wallahi murna ta yi, sai da ta yi sujada ta gode wa Allah da mota ana sujudu shukur abin kirki, ita a tsiya ne take sujudu shukur. Ta ce Allah shi ƙara gwara da motan ya yi accident kowa ya huta. Yanzu muga yadda zai ɗebo yara ya kai. Wani irin mata ne wannan? Wani irin masifa ne wannan? Saboda tsabaragen san rayuwarki kawai ki yi wa mutum mummunan addu'a. Mun gane wannan? Sannan kar ki sa ya miki abin da bashi da shi. Ina jan kunnen mata ko da yaushe. Ki daina ɗaukan bashi ki ajiye ki ce ya biya. Ki ta tara bashi. Juwairiya. Abin da ya dami Maryam da Khadija da su Aisha ba ruwana. Gidana gidana ne. Abin da na sa abin da Allah ne, kuma ina alfahari da abin da Allah ya bani albarka.
Daidai ƙarfin mijina, abin da Allah ya bashi, idan na ci na Allah ya ƙara min lafiya. Masu cin kajin da waye da waye suna yawo, sai ki gani ina da lafiya, su ba su da shi. Matukar ka zama contented, ka gode wa Allah da wadatar zuci, Allah ka. Amma yaushe ba ni da shi in je in siya, in je in ci bashin 100,000, in zo in ajiye abi ni da bashi. Na san wanda ta rasu a Federal Lowcost, ta rasu, ta rasu ana binta bashin miliyan 7, danginta ba mai 100,000. Wallahi karya balance, karya balance. 7 million ake binta, kuma ta mutu, kuma ba uban da ya biya bashin 7 million. So bai Allah, ki tsaya fa inda Allah ya ajiye ki, ki tsaya inda Allah ya ajiye ki. Wayannan da kike ganin su nan kike ta haska haskawa, da kin je yadda wasu suka yi kuɗin ma, wallahi abin tsoro ne. Ki gode wa Allah. Sannan za mu tafi ko? Sannan in akwai tambaya ku yi, za mu tashi. Kar ki matsa masa da kawo kawo. Ana son ki nema sana'a a gida, su kuka, su kankara, su waye, ki zama mai tattali, a zama mai tattali. Sannan ki tsaya ki karanci mijinki. Khadija, kullum na faɗa, ki san irin mijinki tukunna kafin ki bashi bashi. Ba buya, mazajenmu ne, mun san su, mun san su, sun san mu. Muna ganewa. Wani zai miki wayo ya ta karɓan bashi, ya ce da sunan bashi sisi. In kika zo kika ce ya bani ki bashi, akan shi zai sake ki, akan bashi zai sake ki. Abin da zai taimake ki shine idan yana neman bashin 10,000, ki bashi 1,000 kyauta. Ba da 10,000, amma ga 1,000, ki bashi kyauta, ku zauna. Amma lokacin da miji namiji zai miki wayo, ya miki soyayyan ƙarya, ya miki soyayya ya dara, ya cuccuce ki. Ji wata kanwana ta ce wai ina dariya, malama ta ce ya cuccuce ki, ya cuccuce ki kai, ya cuccuce ki, ya kwashe kuɗin. Ki zo kuma kina kirgawa, ni bashi na yana wurin wannan dubu kaza, dubu kaza, ko ba zai bayar ba. Sai ran da ya aure ki, ki dinga damu mutane da magana, ki ce wai yayi aure.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.